Salamu alaikum, alhamdulillahi rabbil alamin. Daular Musulunci ta rufe hanyar da ake kira Madiq Hormuz, hanyoyin da jiragen ruwan da suka ɗebo mai daga ƙasashen Laraba suke wucewa. Ta ce duk jirgin da ya wuce ta wannan gurin shi ya jawo kansa, kamar da kuke gani. Kamar yadda su ma Amerika sun janye waɗannan manya-manyan jirage da suka kai domin su yaƙi daular Musulunci, kamar su USS Abraham Lincoln da shauran waɗannan jiragen da suka tuttura da wanda ya taso daga waccan ƙasar zuwa nan, duk sun janye su. Tanan kuma reshe ya juye ga mujiya, domin kuwa ƙasar Amerika ta tabbatar wa da dukkanin jakadojinta wanda suke Middle East, suke kamar Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia, United Arab Emirates da shauransu, da dukkanin wannan jakadojin nata su fita daga cikin waɗannan ƙasashen, domin za ta kai munanan har-har. Kuma ta tabbatar da cewa Iran ba za ta bar waɗannan ƙasashen ba, za ta fara bi. Tanan kuma daular Musulunci ta tabbatar wa da daular Yahuda da Nasara cewa muna da labarin komai da komai. Akwai jiragen ku wanda suka tashi masu leƙen asirin ƙasa wanda ake kiransu E3 Works, wanda guda biyu sun taso daga Alaska suka isa zuwa Birtaniya, daga nan suka haɗu suka zama guda shida domin su leƙe asirin ƙasar mu. To ba abin da za ku samu a ƙasar mu, duk leƙen ku jiran ku muke, kamar da gashi nan ga inda jiragen suka tsaye tsaya nan, kuma duk mun tabbatar da duk abin da kuke yi. Muna kallon ku, kuma muna sauraron ku, kuma muna jiran ku. In dai yaƙi ne da mu, to yanzu a fara. Tanan kuma dole Musulunci ta ƙara tabbatar da duniya cewa tabbas bayan sun janye waɗannan jiragen ruwan nasu, sai suka turo su ƙananan jirage da manya sama da guda 50 wadda za su yi amfani da ƙasashen da suke kusa da mu, Middle East kenan, ƙasashen Larabawan da suka ba su haɗin kai. A nan za su ajiye waɗannan jiragen ruwa, jiragen saman, domin su ga suna kai mana hari kuma suna dawowa. To duk abin da kuke tunani a shirye muke da ku, kuma duk inda jiragen ku suke sai mun kai musu hari. Ba za mu taɓa zama da ku ba na ganin cewa an samu sulhu akan wannan abin da kuke nufi. Mu musulmai ne, ko kuma Yahudawa ne da Nasara ƙazaman banza, ƙazaman wofi. Kamar yadda gidan talabishin ɗin Amerika ya tabbatar wa da duniya cewa an yi zama tsakanin daular Musulunci da daular Amerika a ganin cewa an samu kyakkyawar fahimta, to amma wannan fahimtar bata samu ba. To suna tabbatar wa da duniya cewa ba ƙaramin ƙazamin yaƙi ne zai ɓarke tsakaninsu ba. Kamar yadda ɗaya daga cikin masu magana da yawun bakin Donald Trump ya fito ya tabbatar wa da duniya cewa Amerika ta gama dukkanin wani shiri da rate wanda tana ganin za ta fara kai har-hare daular Musulunci ranar Asabar wannan wacce za mu shiga. Tanan kuma Donald Trump ya ƙara tabbatar wa da duniya cewa tabbas ya je ziyara gurin sojojin da za su tunkari daular Musulunci ta ƙafa, ta ƙasa, shiga sunkuru kenan. Sannan ya ƙara tabbatar da duniya cewa jiragen da ya tura, ya ƙara tura musu wasu jiragen wanda waɗannan jiragen suna ɗauke da man jirage ne. Ko da jirgi mansa ya ƙare a sama, to za a iya ƙara mar. Shi babban burinsa ya ga ya goge daular Musulunci a Allahu Akbar. Tanan kuma mai magana da yawun bakin daular Musulunci Abbas Araghchi ya tabbatar wa da duniya cewa man takallamo kadhaba fa huwa munafiq. Kun jima kuna waɗannan maganganun naku, ai ku munafikai ne. Wannan maganganun da kuke, kun canja jirage, kun yi kaza, kun yi kaza, kun turo sojoji, duk ba shine magana ba. Abin da ake magana a nan guda ɗaya ne. Kun fito kun ce za ku yaƙe mu, to ku fito ku yaƙe mu mana. Kun ce a je a zauna sulhu, mu ba ku makaman mu. Mu ba mu da hankali, jahilai ne mu? Mu musulmi ne, ba makamin da za mu ba ku. Kuna da makamai, muna da makamai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Ku duba kilmar da kawai ƙasar daular Musulunci suka tabbatar wa da duniya, kuma suka tabbatar wa da Nasaran da Yahudawan cewa na hita da alaikum kama ta hita da alaina. In dai kuka tunkare mu da yaƙi, mu ba sai mun tunkare ku. Kilma ɗaya ce tak. Ku rabu da wani propaganda, mun turo jirage, mun ku zo da jiragen naku. Kilmar kenan. To abin da yake bani mamaki a nan shine, wai me yasa manya manyan malamai